محمد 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 محمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، yan uwa masu kallon mu a daidai wani lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa cikin wannan shiri mai suna Baitin Nubuwa, ma'ana darussa da za mu ɗauka daga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi mu, abun koyin mu, abun da muke alfahari da shi, jagoran mu a cikin dukkanin al'amuran mu na rayuwa, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Kyakkyawan koyi da kuma rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya ta zama wajibi mu kalla mu gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu a gidansa da iyalansa da yaran da suka yi zama gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dan ya zama da riko na abun koyi da kuma abin da za mu iya fahimta a cikin rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan shiri namu na yau za mu kalli abin da ba mu cika kai kawunan mu zuwa gare shi ba. Shin waya ma gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake? Ana faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin mutum mai girma, mai daraja, wanda yake ɗaukaka tafi kowa a duniya. To amma ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake a gidansa? Wanda gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yawan mu za mu yi tsammani kamar wani katafaren gida ne, saboda an ce da baƙi kullum suna zuwa. La, gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gida ne wanda yake takaitaccen gida, ɗan ƙaramin gida, wanda ke nuna mana cewa duk da damammaki da Allah ta'ala ya bashi, wanda yake yana da dama ta zinari da azurfa da dukiya ga baki ɗayanta, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai mai da wannan shine babban burinsa ba, bai mai da shi kuma shine babban manufarsa ba a rayuwa, ya zama cewa yana da babban gida ba. Shi yasa Sa'id ibn Musayyib rahimahullahu ta'ala yake cewa ina ma da a ce sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun bar gidansa a yanda muka yi tsammanin mu zo mu gan shi, dan ya zama yana tuna mutane lahira, yana tuna mutane tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, ya zama cewa kowa ya cire dogon buri a wajen mallakar babban gida. Gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai wuce mita 7 ba, ko kuma tsawonsa mita 6, kamar yadda muka sani cewa ɗakin Aisha radiyallahu ta'ala anha wa ardaha yake. Tunda aka sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan ɗaki, aka sanya Sayyidina Abubakar, aka sanya Sayyidina Umar, ya zama kuma bata da wajen kwana a cikin wannan ɗaki nata. Da haka gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsawonsa mita 6, faɗi kuma mita 7, kamar yadda malamai a irin su Dawud ibn Qais suke cewa gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai wuce wannan faɗi ba, wanda ke nuna mana cewa lallai haƙiƙa akwai abin koyi da za mu kalla. An yi gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da duwatsu da kuma taɓo, sannan kuma rufin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance da itacen dabino aka yi rufin ɗakin gidan matan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wani gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin sha'awa ne, ka gan shi zai tuna maka Allah, zai tuna maka lahira. Ba gida ba ne wanda yake na alfahari ko kuma na jin daɗi ba. Gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gida ne wanda yake takaitaccen gida, wanda ke nuna maka cewa ba kowane mutum ba ne dan yana cikin babban katon gida shine zaka tsammani yafi kowa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ba kuma ko da shi ba ne za ga mutum a cikin ƙaramin gida kai tsammani wannan yafi kowa talauci, yafi kowa shan wahala a cikin rayuwa. La, ba haka ba ne. Gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance takaitaccen gida ne, amma kuma yafi kowa albarka, yafi kowa daraja a bayan ƙasa. Tare da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa shi yalwataccen gida gida ne da mutum zai ji daɗi, sa'annan kuma daga cikin ni'imomi da za a baka a rayuwa, saboda baƙi yau da kullum kana iya baƙi a cikin gidanka. Amma dai shi gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gidan matansa a jere yake ga baki ɗaya, sai wasu kuma suna gefe kaɗan. Amma gidan Aisha radiyallahu anha windin tana kallon cikin masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙofarta kuma tana kallon yammacin garin Madina, wanda ke nuna mana da gidansa da kuma masallacinsa kusan a waje ɗaya suke, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
محمد محمد.
محمد محمد محمد